A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka saba tunatar da juna a wannan kafa mai albarka, to yau ma mun dawo domin tunatar da al'umma akan abin da ya shafi addinin musulunci. A tunatarwar da zan mana yau shine musamman abin da ya shafi karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani al'amari ne mai girma wanda sai da aka ɗebi kusan shekaru da yawa ana wahayinsa. Shekara 23 aka yi ana wahayin Alƙur'ani, cewa addini bai cika ba sai da aka yi wannan shekaru. Don haka Alƙur'ani ba ƙaramin al'amari ba ne, yana da kyau a ce kowa ya yi ƙoƙari a ce ya iya karatun Alƙur'ani. Mafi ƙaranci a ce za ka iya karanta ko'ina a cikin Alƙur'ani, san samu kuma a ce ka haddace Alƙur'ani gaba ɗaya ko kuma wani kaso daga cikin Alƙur'ani ɗin. In ma baka haddace ba, a samu ka haddace izu 10 ko 20 ko makamancin haka. Domin a ranar ƙiyama za a ce ma abocin Alƙur'ani iqra wartaqi kama kunta taratil fi dunya fa inna manzilataka inda akir ayatin taqra'u biha. Za a ce karanta ka yi sama, karanta ka yi sama, domin matsayin aljannaka ƙarshen ayar da ka tsaya ne, to shine ƙarshen matsayinka a ranar kiyama. To don haka yana da kyau mu ƙware, mu zamto ƙwararru wajen karatun Alƙur'ani. Kuma jan hankalin da nake so mana wajen karatun Alƙur'ani shine wanda suke zuwa su karanta Alƙur'ani su buɗe da kansu ba tare da sun je an koya musu ba, ko kuma me ƙur'anin da ake fassara shi da Hausa, Hausan boko, to akwai lahani da mutum zai, akwai dole wasu abubuwa wanda in dai ba a karantar da kai ba za ka iya karanta su ba, sai an yi talƙini, an faɗa ka faɗa. Ko da a rubuce an rubuta za a ga ba daidai yake wajen faɗa ba. Kaman inda Allah maɗaukin sarki yake cewa a ituni bi kitabin min qabli hadha, kaga nan ma ba za ka ce ituni ba, ituni, ko kuma mai qul azzakarain, qul azzakarain harama amil unthayin amma ishtamalat alaihi arhamul unthayin. Kamar inda Allah yake cewa khairanil wasiyati lil walidain, ba za ka ce khairul wasiyati ba. To da makamancin irin waɗannan abubuwa wanda sai an karantar da kai cewa waje kaza kamata ya a faɗa, a ce kaza, a ce kaza. To irin wannan lahani sai ga mutum yana zuwa yana fara karatun Alƙur'ani, zaka san cewa mai ɗauka yayi a littafi ba tare da ya je makaranta ba. Sai a gane cewa lallai bai ƙware ba wajen karatun Alƙur'ani, yana lahani, yana canja ma'anoninsa. To da ƙarshe dai muke jan hankali a koma a karanci Ƙur'ani yanda ya kamata a addinin musulunci. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Sai su tafi.